Kowa ya saurara wasu baitoci na ɗan tsara, faɗakarwa zan yi ba wasa. Magana yau zan yi kan rana, wani yayi aiki a amfana, ba zancen kafi ƙarfinsa. Ai dole a gaida Hausawa, don na ji suna faɗa cewa kowa ka gani da ranarsa. Mai mulki na da mulkinsa, amma in babu mai jinsa, a ina zai nuna ikonsa? Talaka ku daina kyararsa, domin shi ma da ranarsa zai ma aiki da ƙarfinsa. Mai kurɗi duk da kurɗinsa, talakawa ne katanyansa a wajen aikin gidajensa. Soyayya ma da ranar
Ta ga amfani ga mai yinta, ku gwada zancen mu ba wasa. A cikin zancen karin magana suka nema na ji an nuna shi ma lallai da ranarsa. Kowa ka gani da ranarsa. Yaron kirki, ɗan birni, ɗan ƙauye, ɗakin kwana, mai aiki, haka mai ciniki, mai ofis, haka mai haƙuri, haka mai ilimi, haka leburama, kowa ka gani da ranarsa.
Wani Hajiya Rabi, zan tambaye ki wani abu.
Allah sa na sani.
Yarinyar nan tana da wani tsayayyen mutum ne a gabanta yanzu da ya zo ko aka?
Eh, Alhaji, tana da mutane. Mutum uku ne suke zuwa gurinta. Amma ba mu zauna da ita mun yi wani zance ba.
Da wa da wane ne?
Da Yazid da Faisal ɗan gidan Hajiya Asabe da kuma wani yaro Masa'udu.
Biyu? Wace Hajiya Asabe?
Hajiya Asabe tamu.
Hajiya Asabe? To, sana'a me suke yi?
Shi dai Yazid ɗan kasuwa ne, shi kuma Masa'udu ma'aikacin gwamnati ne. To amma ban san ko 'ya'yan waye ba ne.
Hajiya, a gaskiya zancen Masa'udu ma wannan a daina shi. Ko ba gaskiya ba? Yanayin ma'aikaci daban, wannan shi dama ni ban san shi ba.
Shi kenan.
Gudan na biyu. Shi Professor kin ga ɗan uwanta ne.
Gaskiya ɗan uwanta ne.
Ina ganin dai mu tsaye da hankalinmu wuri guda mu magana ta kawai.
Ta fi son Masa'udu ɗin nan. Ba wai gaya min ta yi ba, amma tun da ni nake tare da ita, ina ganin yanayin abin da ke tafiya.
Shi kenan sai aka ce da ke duk yadda take so haka za a yi mata. Ko?
To in ko haka ne, sai dai in waɗancan za a hana zuwa da Yazid da Masa'udu, in so a bar Faisal ɗin shi kaɗai. Amma dai a yanda dai nake gani ta fi son Masa'udu.
A'a. Ni fa a bar mutum biyun nan suna zuwa. Masa'udun nan da kika bar labari kika ce da ni ma'aikaci ne, shi na hana zuwa. Cikin waɗannan biyun a bari dai a ɗan garasin a gani, duk da dai ga abin da ke cikin zuciyata. Amma maganar ma'aikaci magana ce?
Ta fi so a cikin su ba, sai dai shi Masa'uda shi kaɗai na san ta fi so a ciki.
Dan Allah dan Annabi ki daina ma yi min magana wannan Musa ne ko Masa'udu ne ko menene?
Masa'udu mai gida.
Haba.
Ina so in gaya miki muna da wani lancin gobe. Ina so ki gaya baba in ya shigo.
Amira, ba wannan ce a gabana ba, ki tsaya ki ji saƙon da babanki ya aiko nan gaya miki.
To Hajiya.
Ko da ba za ki ji daɗi ba, Masa'udu ya ce kai ya sake ganin shi a gidan nan, kai ya sake zuwa nan gidan.
Hajiya, ina zai daina zuwa?
Nan gidan.
To saboda me?
A to haka dai ya ce in gaya miki. Shi yarsa ba. Sai dai ko Yazid ko ya Faisal.
Gaskiya Hajiya, ba na so kowa daga ciki ne, Mas'ud nake so kawai. Duk cikin su ba wanda nake so.
To ai ya ce in gaya miki kai ya sake zuwa gidan nan. Ki san ko ni a cikin gida nake.
Hajiya, gwara ki nusar da shi ya haƙura ya bar ni in auri wanda nake so.
To ina yi Amira. Ai san ki so na ne. So na kuma san ki, komai ba na Allah ba ne. To ki san halin ubanki.
Hajiya, so na Allah ne kuma komai na Allah ne, ai abin da kake so ya fi wanda kake ki ko?
Haka ne Amira.
To kuma ke ba kya so ki ga na shiga mawuyacin hali ba.
Allah ya sawaƙe.
Mai min auren dole ba.
Allah ya sawaƙe Amira.
To ki ba shi goyon baya ban wanda nake so.
Zan ci gaba da gaigaya masa da shafarsa. In mun cimma nasara to shi kenan.
To Allah ya ba mu nasara, ni dai ya yarda in auri wanda nake so.
Amin dan Nabi rahmati.
Magana zancen aurenka da muka ce saboda za a yi sai da Zubaida. Me ake ciki a yanzu? Domin so muke a ɗaura muku aure a yi bikin akan lokaci. Ya ka sun da kai?
Baba, ina da wani bayani da nake so na yi.
Ka ɗaga bayaninka.
To, ina wasu 'yan shirye-shirye ne baba. So nake yi a yi mun haƙuri nan zuwa da shekara ɗaya.
Eh? Hauka kake yi, yarinya ta zauna har shekara ɗaya tana jiran ka?
Aikin
Sake na ne ko ku sake hanya.
Kin ga Hasiya. Kaga na ba ka kwana 45.
A to.
Kwana 45 baba.
Ya ma yawa ne? To je kana baka wata 3. Ka ji ko?
Na ji baba.
Ka suka bani.
Allah ya albarka, ni dai ba zan daina sa albarkan nan ba. To ai shi ba na so a taɓa zancen wannan yarinya, ni ban san da
Na ruwana. Kin ga shi idan abin da ya hango shi yake so zai matsa, ni bai sai ya tursasa ni. Na fi ƙarfin wani wanda zai zo ko da kin kika zo kika shirya da shi ba za ta yi ba.
Ba zancen shiryawa ba ne.
Ai abin da babba ya hango yaro ko ya hau dala ba zai hango ba.
Duk lokacin da na ga
A gaskiya Hafsa, ina cikin wani hali na ɓacin rai don jiya ko bacci ban yi ba saboda tunani.
Na me fa, wani irin ɓacin rai?
Ba wannan ce a gabana ba, ki tsaya ki ji saƙon da babanki ya aiko nan gaya miki.
To Hajiya.
Ko da ba za ki ji daɗi ba, Masa'udu ya ce kai ya sake ganin shi a gidan nan, kai ya sake zuwa nan gidan.
Hafsa, ya kike ganin zan bullo ma wannan al'amari?
Ina shawara ita ce ki samu Hajiya ki mata bayani, sai ta samu ta ɗan wa Alhaji bayani a hankali a hankali har a gane gaskiyan abu ya yadda.
To Hafsa, yanzu dai kin san dai ba yanda za a iya cewa Mas'ud ya daina zuwa wurin.
Amma bai kamata ki ce mashi ya daina zuwa ba. Sai dai kuma Ki dinga bashi lokacin da Alhaji baya nan, ya dinga zuwa kuna ɗan zancen, amma ba irin dogon zancen nan ba har ya dawo ya same ku. Mu kuma mu ci gaba da addu'a, Allah ya mana maganin abu.
To, na gode da shawarar da kika bani. Ni kuma zan ringa gaya masa ya ringa zuwa bayan lokacin da Alhaji ya fita.
To, ai shi kenan.
Na gode kuma Allah ya bar zumunta da abota.
To, kwantar da hankalinki.
Kai shiru kuma kai wani iri kamar baka da lafiya.
Dai bari. Wallahi a gida ne aka hura min wata wuta.
Sani.
Akan magana auren yarinyar nan Zubaida. Na faɗa musu, na faɗa musu. Allah ya sani ba na son auren zumunci wallahi. Wannan Zubaida, kai, Zubaida, Zubaida. Wallahi da ma ta mutu in huta.
Hawa, hawa Mas'ud. To ai abin bai kai naka ba, yar uwarka ce fa.
Yar uwarta. Ta san ƴar uwata ce ita take ta haifar mini tashin hankali, take nema ta haɗa da iyayena. Ba ni zancen ƴan uwantaka kawai.
Hawa Mas'ud, ya za ka faɗa haka? Ka san halin soyayya. Ita kanta take so saboda tana son ka. Ba ta tunanin wai wata wadda kake so ba ko kuma wani tashin hankali.
Ai ba haƙura mana.
Ya ta haƙura. Ai ba zai ta haƙura ba. Sai dai kawai abu abin hankali.
To tai tai. An taɓa yin so da ƙarfi? So hauka ne? Ni duk sanda nake wa mace in ta ce ba ta so na, na rabu da ita kenan, ko ita ce ƴar autan mata. Haba.
Ni na ga duk ba haka za a yi ba. Abin da ya kamata a yi kawai ka je ka sami kawu Lawi.
To ya za a yi? To.
Ka gaya masa cewa ka gaya masa duk halin da ka shiga.
Mhm.
Su sun san yadda za su warware wannan magana cikin ruwan sanyi. Da a zo ana ta wannan irin wannan ba daɗi.
Eh to.
Har kana tunanin wai da ma ta mutu. Ai abin bai kai haka ba.
Haka ne fa.
Ina ga abin da ya kamata a yi kenan.
Shi kenan zan jarraba. Zan je in same shi.
Kawai shi ne abin da ya kamata a yi kenan.
Zan je in same shi tabbas. Ai dole ne ma in je.
Amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida. Kike damun ki ne?
Ba komai.
Ke dai ba kya son ki gaya amma ai ruwa baya tsami banza. Ki gaya mu menene shi?
Bana jin daɗi ne. Ya kamata ma in kwanta ko na samu lafiya. In ba za ka damu ba sai in gaya maka ka dawo gobe. Ya kamata ma in ka zo ka ringa tsayawa a ƙofar gida sai mai gadi ya aiko ka yi magana da ni.
Saboda me kika ce haka?
To, hakan na ga ya fi dacewa.
Abin da kika ce ai shi za a yi.
Amma alaikum salam. Ah, kawo da sannu ku da zuwa.
Sannu.
Sannu da zuwa.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya a gida.
Ina alhamdulillah.
Sannu ya aiki.
Mun gode Allah.
Madalla. Sai yau?
Eh to.
Wai kai me yasa baka son zuwa gida ne Masa'udu akai akai kana gani?
To ai zuwa gidan naku ne. Kin san sai aiki ya ɗan yi sauƙi. Sai an ɗan samu sarari ɗan ƙarshen sati inda ɗan hutun nan na kwana 2 sai mutum ya ɗan leko.
Gaskiya ne.
Ai abin ne hajiya kin san gashi ga yadda ya zama yanzu sai dai haƙuri. Saboda haka ina ga mu koma daga
To shi kenan.
Zan koma.
To Masa'udu ku gaida gida.
To sai an jima.
To madalla.
Ku gaida gida.
Mhm.
Ku gaida su Hasiya.
To madalla. Na zo ne ina so mu yi wata shawara.
Wallahi ka gani ma dama ina neman ka saboda wata shawara.
To gani ita ta kawo ni yau.
To wace shawara ce, Mas'ud? Ni dama abin da yasa nake neman ka saboda ka zo mu zauna mu yi shawara tunda kaga aski ya riga ya zo gaban goshi.
To ke ana ga yaƙi kina ga kura. Ni abin da ya kawo ni daban.
To abin da ya kawo.
Da ina so ki gane wani abu. Magana aure da take tsakaninmu da ke ina so ki janye. Saboda idan kin yi haka zan ji daɗi kuma zan samu kwanciyar hankali fi sabilillahi.
To amma ka san
Ke nake saurare.
ba ni na shirya wannan abu ba, kuma ba ni ya kamata ka zo ka gaya mu. Iyayenmu su suka shirya, saboda haka su za ka je ka samu da wannan magana.
Amma dai kin san su da suke cewa su suka shirya. To su da suka shirya su ne za su zauna mana? Saboda haka kin gane idan ba fahimtar juna zaman ba zai yi daɗi ba kwata-kwata.
A gurinka ba? Tunda ka ce ba ka so na.
Ni dai ba abin da zan ci. Ni Zubaida ina ga kawai tunda abin ya zama haka, ni zai hana kawai duk a tattara a haƙura.
To ai shi kenan, Allah zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Lala, ka je ka kai wa wannan mai babur ɗin Masaud, ka ba shi wannan.
To ranke.
Wannan kuma ka ba Faisal, ka ba Yazid.
To. To.
Sun tafi? To, ka ce masa ina zuwa. Masa'udu, ka haƙuri. Ka ga Faisal da Yazid sun zo, na rubuta musu wasiƙa su je gobe sa dawo. Don haka ka hau babur ka tafi, in ka ga sun tafi sai ka dawo. Ka yi haƙuri a masoyina, da fatan an baka. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Saƙonki da kika aiko min. Amma kin ban mamaki. San ban yi zaton zaki min haka ba.
A game da me kenan? Mene maka?
Kin nuna Masa'udu ya fi ni matsayi a gare ki. Amma ni wato wasu 'yan matan suna bani mamaki. Yadda ga inda hutu yake kawai ku dinga nema ku jefa kanku a cikin wahala.
Ni kuwa ina mai baka shawara akan cewa in ka zo ka ringa yin abin da ya kawo ka. Ba suka wani ne zai ƙara maka matsayi a gurina ba, sai dai illa ya rage maka wani matsayin ba.
Gaskiya Amira, sai dai in kin fi son Masa'udu shine kawai matsayina zai ragu a wajen ki.
Eh to, wannan kuma wani abu ne a duhu.
Wato ina mamaki, ya kamata ki dinga jan ajinki. Kin gane ko? Yadda kike da matsayi bai kamata ki dinga kula irin wannan kwashe-kwashen yaran ba. Dubi ba baburin su ki gani. Ai abin kunya ne a ga kina kula irin wannan yan iskan yaran ma a gurin.
Wannan kake ne baka madarar ba ne a yanzu.
Ai ga ma
Lalle, ɗan iska, ɗan iska fa kake cewa.
Ƙwarai da gaske.
To shi shin sa gaya maka aka cewa a haka zai zauna? Ba zai mallaki wani abu a rayuwar shi ta duniya? Karin sake ji ka kira shi ɗan iska, domin shi ba ɗan iska ba ne da matsayinsa. Ai ba inda aka haife shi da kuɗi, kowa a duniya ya same shi. Kai ma a duniya ka same shi, gobe za ka iya neman sa ka rasa.
Amma wanda ya samu ai ya riga ya samu ko? Wanda bai samu kuma jira yake ya samu.
Eh to ai Allah da ya baka zai bashi.
Eh, bari in gaya miki, to ki daina sakin na hannu kamun na guje. Kin gane abin da ke a hannu shi ake magana, ba wanda zai zo ba.
To, oho dai wannan matsalar da ta shafe ka ce. A haka nake son shi. Da rashin kuɗinsa da babinsa duka haka nake son shi.
Ki bi tsaba ido na ki dinga gaya min haka. Duk matsayina kina gaya min irin wannan magana.
Sai kai ta zama mai arziki.
Amira.
Yazid, kai haƙuri, ka dawo jibi.
To, anya kuwa mai gadin nan ba kuskure ba, ya ba ni wasiƙar Yazid.
Hello?
Allah ka yi haƙuri. Saboda laifin mai gadi ne ya baka wasiƙar da ba taka ba. Allah kuskure aka samu.
Tunanin kuskure ne.
Masaud na ka yi haƙuri bisa ga abin da ya faru.
Ba komai. Kuskure ai ba inda baya faruwa. Ya wuce.
To, na gode kuma na ji daɗi domin zuwan da kai ka warkar min da abin da ke zuciyata.
Madalla. Ina ƙawarki? Na kwan biyu ban ganta ba.
Hafsa?
Ita.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Yar halakkin ki ambaton.
Sani Mas'ud.
Sannu da zuwa Hafsa.
Yawa sani.
Sannu da zuwa.
Ya mutanen gida?
Suna nan ƙalau. Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Ina Amira?
Wata nan kusa da ke cikin nishaɗi kamar wata sabuwar amarya.
Ai lalle na ga alama sai fara'a take kamar gona auduga.
To ke kuma Hajiya mutum yana kusa da madubin rayuwarsa ai dole ya fara'a.
Gaskiyanki Hajiya.
To?
Can kafe sun kawo sababbin saɗin gadajen ƙarfe na waje masu launin sheki da mai ruwan dinari hawa hawa, kwanta lafiya babu kigar kigar. Na isa store muna da room divider kala kala kowace iri, ga maduban kwalliya manya da kanana, ga kujeru masu kayatarwa, ga fulawoyi da rakin ƙarfe da ma'ajiyar takalma na zamani, ga fitilar gefen gado mai sihiri ta ba kawai ka gaske, ga leda tsakar daki da dadumomi iri iri da tabarmin leda manya da kanana. Kayan mu riba ne ga mai sayo don ba sa tsatsa bare su koɗe, goge kawai su dawo sababbi. Ku ziyarci ofishinmu da ke namba 4 gidan Amasawa kusa da filin baje koli titin gidan zu ko kusa da manajan ciniki Siraja Musa ko Sani Nasiru a reshen mu da ke kan titin Malam Aminu Kano, kantunan da ke mararraba Goron Dutse ko a bugo waya 064664132 Kano.
Alaikum salam.
Yalla bai ga shi darakta ka sa hannu waya kai masa.
To. A nan za a sa hannu?
Eh, haka yake.
Shi kenan, ka ce na kawo masa.
Waye? Ka gaya masa ina da baƙo ya je gobe ya dawo.
Me za ki ce ya tafi? Kin san ba zai ji daɗi ba.
Wani abin da ya shafi.
Mai gadi!
Gani.
Mashin ɗin waye wani?
A mashin ɗin bakon Amira ne.
Eh?
Mashin ɗin bakon Amira ne Alhaji.
Ba ya da suna?
Masa'udu.
Wa?
Masa'udu Alhaji.
Kira mun. Amira?
Ina son baka wani labari. Na san za ka yi farin ciki da labari.
Na me?
Amma minti ɗaya ina zuwa.
Na lafiya.
Ya Allah.
Gashi. Ban ce maki wannan yaron kai ƙara zuwa gidan nan ba? Eh? Je ki sun shi. Maza.
Lafiya? Me ya faru?
Ba komai, kaina ne yake ciwo. Kuma za ka yi min haƙuri. Zo gobe.
Ba damuwa. Larura kuma ba inda ba ta faruwa.
Kai, tashi, tashi. Kar ka ƙara zuwa wurin ƴata. Mewa ƴata miji. Karin ƙara ganin kafarka a nan gidana. Ka ji na gaya maka?
Na gane.
Ke kuma idan na sake ganin ki tare da wannan yaron da shegen tauruka kanka.
Wannan ba tabaran ki ba ne kika yi muna gani? Ba za a ɗauko miki tunda ba kya so.
Eh. Sai tallako mata. Zai kusa da ita. Baba. Ya gida? Madalla. Kamar dan dai mace ji ciwo ba.
Aminu, baka da hannu kacif ne na mu ɗan goge ma? Ba komai, ba komai, mun manta shi akan kujera ina da. Malam, ka goni tabarau mai tsada?
Kana ja ina jawa?
Eh, amma na sha'awar sa. Yadda take da kyau haka yake da kyau shi ma.
Kwarai.
To, bai karɓi ko?
Eh, a saka lafiya.
Sanu ko? Ba iya sanin sunan ki kuwa?
Sunana Zubaida.
Ko? Mai gida mai kace ne?
Ta ci sunanta.
Allah Zubaida.
Allah kuwa.
To,
A ina kike Zubaida?
A unguwar Malam.
Unguwar Malam ko?
Ko ba irin nan tamu take ba.
Kwarai kuwa. Zubaida, ina zaki je ne?
Gidan ƙawata.
To, ai Faisal ya kamata mu raka ta.
Ina jin da ya dace.
A na gode.
Kin gode? Madalla. A san 'yan matan zamani ba su fiye son su jera da maza akan titi ba.
Eh, to amma ai mazan iri-iri ne.
Eh, haka ne fa.
Yawwa Faisal. Mu a ce ba za a iya jera da mu ba? Hmm?
Yanzu mun zo unguwar taku, gidan wa za mu tambaya?
Gidan marigayi Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim. Ina jin ya kai gidan Alhaji Ismaila?
Tsakanin mu dai da su gida huɗu.
Gaskiya muryar taki ce ko korafin murya kike ne?
To amma kamata mu tambaye ta.
Faisal.
Gidan Alhaji Ismaila daga wani ɓangare?
Hagu ko dama?
Daga ɓangaren dama ne.
Okay. Faisal, no?
Mutumina? Wannan hannu na ne.
A'a.
To a dakata, dakata.
Aha.
Ai wancan kamun ka ne, wannan nawa ne.
To a barin ba ta.
Eh, to bata.
Na Alhaji Faisal ne.
Eh, sunana Alhaji Faisal. Kin ji ko? Na gode.
To abokin naka kuma.
Muhammad Aminu.
Idan dai mun zo za a yi mana da mu ko? Yawwa, dan murmushin kina faranta mana da sai mun haɗu ko?
Sai an jima.
To, madalla.
Masaudiya na ga haka, ne kwanan ka 8 baka zo gidanmu ba. Bayan komai da ka babu abin da zai targaɗa mana soyayya.
Eh, wannan haka yake. Faɗi ki ƙara faɗa ba abin da zai zo zan tata. Amma dalilin rashin zuwa na saboda na san Alhaji na bai tafi ko ina ba. Na ma gaya wa Abdul shi isa shi kansa ya tambaye ni me yasa na gaya masa dalili.
To, ka ga kwanan sa 3 da tafiya. Ya kamata ka ci gaba da zuwa.
Eh to.
Nan gaba dai kawai in ya dawo sai mu canja wurin zance.
Duk abin da hali ya yi. Abdul ya ka gani?
Tunda abin ya zama haka, kuma kin kawo shawara a canza wajen hira, to me zai hana ku dinga zuwa gidan Hajiya Hindu?
Gaskiya ka zo da babbar shawara.
To kina ganin ita idan mun je gidanta ba ta faɗa mana zuwa ba?
Na, ba za ta faɗa ba. Ai tana ƙaunar ka, kuma ba ta ƙaunar abin da zai ɓata mana. Sai ka ƙoƙarta, tunda ka ga gobe ranar hutu ce, sai ka zo da wuri kamar ƙarfe 10 haka idan mun je gidanta.
To ƙarfe 10 ai yayi wuri. Banda abin Amira. Ina ma laifin bayan azahar. Ko kuwa?
To, Allah ya nuna mana goben da alheri. Ka matsa ba dai. Ka ce sai ƙarfe 2, ai kamata ya ka zo kamar 12 ɗin. Saboda ka san da ba haɗu ba. Akwai maganganun da kuma sannan akwai alƙawarin ne maka zan gaya maka, to zan gaya ma wata magana sai wannan abin ya faru.
To, Allah ya nuna mana goben.
Amin.
Malam, Alhaji ya hana.
Alhaji ya hana.
Alhaji ya hana.
Dan Allah in ku za masa ni ne ba komai.
Malam, za ka tafi kwantuna ba kare.
Kare.
Za ka tafi kwantuna ba kare ne malam.
Allah bai san kare bai taso ba.
Yana in ka ce za ka zo zan tuna ma kare, bari ka gani.
Mai gadi waya ne me nake ji ne?
Kare ne ya biye shi.
Ya buwa?
Ya bi Masau.
Karen da yake ɗaure?
Alhaji ne ce in ya zo in tuna maka kare.
To mu kai mahaukaci ne da in ya zo ka tuna masa wanda haka ne? Abin da wulakancin da zaka min kenan? To daga yau in ka sake yin irin wannan a bakin aikinka. Ka ji ko baka ji ba?
Hakuri zaki rage.
Masaudu, da Allah ka yi haƙuri bisa ga abin da ya faru. Na san ta dalilin na abin ya same ka, kuma ina tunanin mawuyacin abu ne ka sake dawowa gidan.
Gaskiya abin da ya gaskiya da kamar wuya. Don na fuskanci Alhaji ya ɗauki babban mataki akan wannan soyayyar tamu.
In dai mai gadi ya sake yin haka to a bakin aikinsa.
Ai tunda umarni aka bashi, bashi da wani laifi.
Ba rana da wani umarni da aka bashi. Ai ba duk abin da aka sa shi zai aikata ba.
In dai haka ne, ni ba zan so ba aikinsa a dalilina ba. Saboda haka na yafa zuwa gidanku. Sai dai mu dinga haɗuwa a gidan Hajiya Hindu.
To, shikenan. Yanzu ina ake maka ciwo?
Ciwo? Ai duk jikina ciwo yake, ba inda baya ciwo. Kin san sun ta duka na kafin mai gadi zai karɓe ni.
Mai gadi shi ya karɓe ka?
Shi ya karɓe ni mana bayan sun tara min gajiya.
To, bari in je in dawo.
To, ka dawo lafiya.
Musamman Allah ya kiyaye gaba. Ni gida zan tafi yanzu.
To, na gode.
Allah ya tsare.
Na gode. Ka gaida Hajiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sani Masa'udu.
Sani da zuwa, Zuwaira.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ba gajiya.
Ya jikin?
Ba gaya miki na ji ciwo.
Yanzu da na gamu da Abdul akan hanya shine yake ce mun baka da lafiya. Ni kuma sai hankali na ya tashi na ga ba ma zan iya shiga cikin gidan ba sai na zo na duba ka.
To, kin kyauta.
Duk mutanen gidan naku lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Har in shiga cikin gida daga nan sai in musu jaje.
A'a. Ai ba a gaya musu ba, in kin shiga ma kake musu wani jaje, wannan ai ɗan ƙaramin abu ne, ba sai an gaya musu ba.
To ai to ma Mas'ud, me ya same ka ne?
Me ya same ni? Faɗa ne a babur.
To Allah ya sauya.
Amin.
Sai an jima.
To, ki gaida gida.
Na aiko maka fayil jiya, maimakon ka sa hannu a fitar da wannan kuɗi, ka tsaya kana mana wani bincike bincike.
To, ranka ya daɗe, ai abubuwan ne na ga yayi yawa abu.
To me ruwanka? Me shafe ka? Ba sai an biya wannan boca. Ka tashi ka ban guri.
Ayi kenan yallaɓai.
Yaro komai muke sai ka kura mana ido, ina ruwanka? Kawai abu da ina ya damu mutane. Duk boca da duk na fuskanci wannan yaron, abin da zan dan kulla masa wani abu in sallame shi. Kawai yaro ne.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ka wannan.
Akwai darakta ne ya aiko ni.
To. Yallaɓai, na ga takardar sallama daga aiki. Me na yi?
An kawo takardar rage ma'aikata ne.
Sai a saka sunana.
Gani haka ya dace a sa sunanka.
Ba wani abu da za a yi akan wannan?
Ba wani abu da za a yi, sai dai ka tafi, an gama. Allah ya ba mu sa'a.
Shikenan, yallaɓai. Na gode.
United General Motor Nigeria Limited, tauraruwar kamfanin sai da kyawawan motoci na zamani kuma na gani na faɗa. Idan kuna buƙatar motoci na fita kunya wajen taro, sai ku garzayo zuwa United General Motor domin ku zaɓa ku darje. Suna da motoci iri daban-daban kamar su Honda Prelude New Model, Honda Legend Builder, Toyota Carina 2 New Model, Chrysler Convertible, Grand Cherokee, Previa, Pathfinder, Mercedes SL500 Convertible, Mazda Sentia, BMW 520, Corrado, Mercedes C180, Mercedes E230 da dai sauransu. Don neman ƙarin bayani sai ku sadu da shugaban kamfanin Alhaji Abubakar Ilu Malam a ofishinmu da ke namba 3 titin zuwa BUK kusa da gidan Murtala, akwatin gidan waya 11820 Kano, ko kuma ku tuntube mu ta lambar tarho 064665721 ko 663866 Kano, sai kun zo.
Yadda kika sani, mun kawo takardar mu ne ta neman shiga a wajenki. Duk da an ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ko? Kuma muna fatan haka. Domin ita dangantaka takan somo ne daga zuciya sannan ta koma hajji. Alhaji Faisal, kamar kika sani, abokina ne kuma tare da shi muke.
Zuwan da muka yi wajenki gaskiya zuwa ne na zuwan da ya wajenki neman aure. Kusan da harka da aka ce babba ce, to ya kamata a nutsu a yi tunani a kanta.
Wannan gaskiya ne. Zan iya ɗan karɓa ka ko abokina? Dan dai rayuwa dai kin san dai da yake farawa sai ki ga an fara abu kamar wasa, da ƙarshe kuma sai ya zama gaskiya. To a gaskiya zan miki bayani, ba ma ɗaya daga cikin mayaudaran matasa na zamanin yanzu. Za mu ce eh kuma a ga ba eh ɗin ba.
Ƙwarai abokina.
Mu dai a gida ana son mai auren nan kuma mun ga wanda muke so.
Haka ne.
Saboda haka muna fatan wannan kujera da takardarmu da muka aiko za ta samu damar sauka a kanta. Eh?
Ai dan ma ba ku sani ba ne.
To.
Tun ma kafin ku aiko da wannan takarda.
Na'am.
Tuntuni kuka riga kuka samu magani a zuciya.
Allah ko? Mutumina? Yaya?
Mun dace.
Dama ka faɗa. Eh, ka faɗa. To, Malama Zubaida, a ɓata lokaci ba mu sani ba ko kina da aikace aikace a cikin Abokina ma iya yin sallama mu.
Eh, mu ƙyale ki ba.
To yanzu yaushe za ku dawo?
To ka san zan je ba Kwatano fa.
Tana nan kenan mutumina.
Ai tana nan Alhaji Faisal.
A ƙwarai da gaske. Zan baka wani ɗan saƙo.
To.
Ka gani?
Eh.
Malama Zubaida, za mu tafi. Da Allah ki gai mana da mutan gida. Su Hajiya, su wannan yaran kannan nan naki.
Kuma in Allah ya sa da abubuwan suka tabbata ni ma dai sai a nema wani.
Eh, wace ka dan samu. To salamu alaikum.
Ku gaida gida, sai an jima.
Haka Allah ya so. Kuma abin da Allah ya kaddara ba maka sai a ku.
Haka ne.
Amma ina ganin abin da za a yi kawai ƙara rubuta wasu takardun na neman aiki. Ba waje ɗaya.